Tura wannan ƙwallo din dai zuwa gefe, alhali lamba 16 Lucas Klostermann, ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon kafar Leipzig, ya ja daga domin ya gani cewa ya ci gajiya kuma ya san yadda zai sarrafa wannan ƙwallo, wallau domin ya zura ta kai tsaye ko kuma ya miƙa wa ɗaya daga cikin abokan wasansa a baya domin ya sarrafa shi, kuma ya miƙa wannan ƙwallon din dai zuwa ga ragar ƙungiyar ƙwallon kafar Leverkusen, amma kuma ba su yi sa'a ba. Har ma dai bugun hannu za a yi, kuma Vendel shine zai wannan bugun hannu. Wa ya miƙawa? Nan da nan kotun ka kama kan kafar Kevin Campbell. A daidai wannan lokaci ne shi alƙalin wannan wasa Tobias Vel ya yi busa na domin a tafi hutun rabin lokaci. Ta Muhammad Tijani Hassan, kaga dai yadda wannan wasa ya kaya ko?
Hakika mun ga wannan wasa, kuma bisa ga dukkanin alamu abinda za a iya cewa, wato Leverkusen ta shiga wannan wasa da kafar dama, kuma ta yi nasara ta tarwatsa irin tsari na Leipzig wanda take da shi. Ta samu har ta ci ƙwallo guda biyu, duk da ma ta baras da damammaki da dama. Lalle ita ma Leipzig ta samu ta yi iya nata ƙoƙari, yayin da ana cin ta 1-0 ta samu ta farke na farko. To sai dai bisa ga dukkanin alamu a yau Leipzig kin ba ta nuna kyakkyawar fuska da yadda za a yi ta ci wannan wasa, duba da yadda tsarin da take da shi ya samu ya tarwatse. Ina ga idan aka koma hutun wannan na rabin lokaci, mai horas da 'yan wasa na Leipzig sai ya samu ya yi wa 'yan wasan sa wato magana domin su sake kimtsa kansu, su yi amfani da wancan tsari nasu wanda suka saba yi amfani da shi, kowa ya tsaya a gurinsa domin su je su farke wannan ƙwallo, su samu ma damar wato cin wannan wasa gaba ɗaya.
Nan da 'yan mintuna za mu je birnin Agadez domin ɗaya daga cikin rediyoyin abokan hulɗarmu su yi mana fashin baki dangane da wannan wasa da ya gudana tsakanin Leverkusen da kuma RB Leipzig, inda a yanzu haka Leverkusen ke da ci 2, yayin da ita kuma RB Leipzig ke da ci 1 a karawar da ake yi tsakanin Hertha Berlin da